Na san kina faɗa min gaskiya, amma kin san gaskiya tana da matuƙar ɗaci, inda ba kowa ke iya jure mata ba. Mira, ki haƙuri a dukkan abin da ya faru. Ni ce nake da laifi. Domin ni ce nake da laifi. Ni ce na nisanta da duk inda kike saboda kina nuna min hanyar da ta dace.
Sam ban ji haushi ba ƙawata, kuma ban ƙullace ki ba. Saboda ni hanyar gyara na ɗauka. Dama duk mai gyara dole zai fuskanci ƙalubale. A cikin duk wani gyara da kike gani akwai ɓarna, shi yasa kowace sabuwar gwamnati aka kafa sai an ƙalubalance ta. Kuma a kira ta mai ɓarna. Saboda sai ta ɓata ma wasu, za ta iya yin gyara. Ƙawata, duk wani gyara idan har ya amsa sunansa gyara, dole sai an yi ɓarna.
Na yarda da kalamanki ƙawata, kuma daga yau na miki alƙawarin duk shawarar da kika bani zan dinga amfani da su. Ke kamar fitila ce a gare ni. Ki daure ki dinga janyo ni haske a duk lokacin da kika ga zan faɗa duhu.
Kar ki damu ƙawata. Dama ai ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Duk iya alkhairin mutum sai kin tarar da shi yana aikata wani zunubi. Kin ga, tashi mu je falo. Ina son mu yi wata magana kar ta jiyo. Duk namijin da kike gani a duniya, in dai har kika je mai da magana aure ya fara miki batun a sha ruwan tsuntsaye, wallahi ba son ki yake ba. Yaudara ce kawai a ransa.
Na shiga uku. Kar da ki ce Aliyu shi ma zai iya yaudara ta.
Ke, ba ma fa Aliyu ba, duk mazan duniyan da kika gani, wallahi haka suke.
Me yasa ki ce haka?
Ina da dalilai na, ina kuma da hujjoji na. Saboda duk namiji da kike gani, burin shi idan har ya ga mace, ya shiga zuciyarta, ya lalata mata rayuwarta, ya ruguza mata duk wani farin cikinta.
Yanzu wani irin shawara zaki bani akan Aliyu? Kuma ta yaya zan gane Aliyu ne yana sona?
Khadija, Aliyu na son ki, sai dai son da kike masa ya ninka soyayyar da yake miki.
Me yasa zaki ci haka?
Idan har fa ya tambaye ki abu, duk yadda zaki, ke dai burin ki kiga kin samu kuma kin bashi.
Kina nufin hakan kuskure ne?
Babba ma kuwa.
Yanzu wani irin shawara zaki bani akan hakan?
Shawara ta guda ɗaya ce, dole sai kin koya wa zuciyarki yadda za ta sarrafa kanta. Ta yadda za ki juya ta ba wai ta juya ki ba, a duk lokacin da kuke tare da shi. Haka zalika idan har ya tambaye ki abu, dole ki hana shi a lokacin da ke da buƙata.
Zan iya kuwa?
Me zai hana? Idan kuma har ba za ki iya ba, to shi zai iya.
Zai iya mene?
Zai iya rabuwa da ke mana, kuma ya rayu, ya ci gaba da harkokin shi ba abin da zai same shi. Ke kuwa idan har kika rabu da shi, wallahi ina da tabbacin sai kin zauce.
Gaskiya ne, ina son sa, ina kuma ƙaunar sa. Rabuwa da shi zai iya haifar min da miki a cikin zuciyata.
Ƙawata kenan. Kar ki damu, zan taimaka miki don ba zan taɓa bari soyayya ta wahalar min da ƙawata ba.
Ta yaya?
Aliyu, ka rage ma kanka son kuɗi. Saboda haka zai haifar ma da matsala a rayuwarka. A ciki har ma da soyayyarka da Khadija.
Lukman kenan, Khadijar banza, Khadijar wofi. Ko yanzu na samu wata hajiya, wallahi zan iya barin ta in bi ta.
Da kuɗi da Khadija, wanne ka fi so?
Kaga malam, ni fa babu abin da za ka gaya min, akan kuɗi zan iya yin komai.
Lallai ka cika mace amanan ƙarshe.
To sai me? Rayuwar nan inda da kuɗi shikenan ai.
Da ban ganta ba, da ban ganta ba, da. Tun farkon ganinki zuciya ta fara sanki.
Barka da safiya.
Barkanki dai.
Eh, dama na ga kwana biyu na ji ka shiru. Shi ce bari in kira ka ko lafiya?
Lafiya lau, kawai bana jin daɗi ne. Sannan ki sa mana ranar da za mu zo ni da abokina.
Da fatan dai kun cika ƙa'idojin da na gindaya muku.
Eh, idan mun zo za ki ji final decision. Allah ya kai mu, ki kira shi ki faɗa masa.
Eh, zan kira shi. Na gode.
Rashin mutum da kan bishi kamar shi ne ka sa kira ka mun ko?
A'a. Dama na kira ne ina so mu yi magana da kai. Hello? Hello?
Da ban ganta ba, da ban ganta ba, da ban ganta ba, da zuciyata ba ta so su ba. Tun farkon ganinki.
Ina da magana da ke.
Da wa, da ni? Mantuwa kai, ba da ni kake da magana ba.
Umma, ki dubi girman Allah ki tsaya ki saurare ni. Umma, dan Allah dan Annabi ki tsaya ki saurare ni.
Ka san mu aka ce Allah da Annabi, to muna musu, saboda in ba mu yi musu ba sai mu yi wa banza. Ina jin ka.
Na kira Yusuf, na kira shi, na kira shi. Bai ɗauki wayata ba. Yanzu ma gaba ɗaya in na kira shi baya son ɗaukan wayar. Ban san me yasa ba.
A, ai ko ka san me yasa. Dama abin da ka mishi ba abu ne mai sauƙi ba. Baka ji an ce da riga ake ado ba, amma uban mutum ko gyartai ne da shi yake tutiya? Nan ka rufe idon ka rintsa ka ci wa yaron nan mutunci, ka kare mata tanadi dan mutsiyata dan waye waye. A in dai ɗaya da ƙwaryar haihuwa, to ka zaga ma iyaye sai inda ƙarfin sa ya ƙare.
Sharrin shaiɗan ne da kuma sharrin zuciya.
Sharrin zuciya ko dai sharrin mace? Sharrin mace dai. Gashi nan ka ja an bata goma guda bata gyaru ba. Abu ɗaya ne mafita yanzu. Shawarar da zan baka, bi shi har gida. Ka kiwaci hankalinsa, ka daidaici lokacin da zai koma gidan. Ku haɗa a gidan ka ba shi haƙuri, wataƙila in ya ga dama ya maka ahuwa tunda ya fi ka zuciyar salama, wataƙila ya haƙura ya yafe ba.
Insha Allah zan yi yanda kika ce, zan je har gida in same shi domin ba shi haƙuri.
A to kaga ai gaba in an ce ka ci wa wani mutunci ka saurara.
Aliyu, abin da ya sa na kira ka. A iya zaman da muka yi da kai, mun riga mun gama fahimtar juna. Gaskiya ya kamata a ce ka turo da iyayenka a yi maganar aurenmu.
Ban san har sau nawa zan faɗa miki mu bi komai a hankali ba.
To me yasa?
No, ina so sai na yi kuɗi zan yi aure, saboda ba na so ki zo kina naki wahala.
Aliyu kenan, kar ka damu da wannan. Zan iya rayuwa da kai a kowane yanayi, ko da ko a ce ba za ka iya kawo kuɗin lefena ba.
Kin ga, ki bari kawai na gama tsarika na.
Ok, haka ka ce? To ni ka san ni ba zan iya jira ba wallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da farko dai sunana Khadija. Haifaffiyar Kaduna. Muna zaune ne a Malali.
Ni kuma sunana Abulkairi. Da fatan kina lafiya.
Kar ka damu da lafiyata, ni dai fata na ka samu waraka.
To amma me yasa kika zaɓi ki shigo cikin rayuwata?
Ni irin matan nan ne da ba sa barin daman su ta wuce su. Tun da na ganka, na ga ina ƙaunar ka. Kuma da na lura da kyau, sai na fahimci kana cikin damuwan soyayya.
Yanzu ma kin ƙara goge min hadda. Ya aka kika san ina cikin damuwar soyayya?
Wai wa yake ta kiran ki ne a waya kike yankewa?
Kar ka damu da wannan. Irin wa'inda ake ba ma dama ne suke wasa da dama. Kuma ita ka san dama sau ɗaya take zuwa ma mutum.
Ni yarinyar nan za ta yi wa rashin mutunci? Wallahi sai na yi wa yarinyar nan rashin mutunci. Ni za ta kashe waya saboda na ce ban shirya aure yanzu ba? Gaskiya ne, na san matakin da zan ɗauka.
Ok, ina jin ki.
Damuwan soyayya da damuwan ciwo suna da matuƙar bambanci sosai. Ita damuwan soyayya a zuciya da fuska kawai take tsayawa. Ita kuma damuwan ciwo tana tsayawa ne kawai a ɓangaren da ake jin azaba da raɗaɗin ciwo.
Tabbas, lallai ke malama ce, wadda ta cancanci a bata kambun karramawa.
Me kawo ka gidan ƙasa? Gidan da ka kira da gidan biskit. Shine ka tawo kafan ka shigo, ka zo ne ka ci gaba da rashin cin da ka fara mun ko?
Ya haƙuri abokina, komai ya wuce. Dama ban yi tunanin lamarin zai zo da haka ba ne.
Ka fi kowa sanin lamarin zai faka. Da ban ganta ba, da ban ce ina son ta ba. Abubuwa nawa na sadaukar maka, amma a ce kai ka kasa sadaukar mana soyayyarta.
Ya haƙuri, komai ya wuce.
A wurinka kenan, amma ni aure na bai wuce ba. Kuma ina mai tabbatar da cewa wannan abin da ka mun sai na saka shi a kundina, har yara na sai na ba su labarin abin da ka mun.
Tunda ya zo da neman sulhu, ai sai ka haƙura, ka yafe mishi komai ya wuce. Allah fa yana tare da mai yafiya, kuma Allah na son yafiya. Ku yafe ma juna, komai ya wuce. To yanzu sai ku yi haƙuri tunda kun sasanta kanku. Ku yi haƙuri komai ya wuce, kan in sake jin wani magana.
Umma, komai ya wuce. Amma ki faɗa masa kai ya ce ba zai koma ba.
Ba inda zan je malam.
Ƙarya kake, ko a kai sai na ɗauke ka na kai.
A dai rinƙa haƙuri. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya daidaita ku.
Amin.
Wai yanzu tun bai sauka ba?
Ya kusa. Sarkin tuwo.
Ni fa yau dama a nan gidan zan ci abinci.
Nan ma za ka kwana.
Aliyu, wallahi da kai zan kira fa.
Ka ƙaraso?
Wallahi.
Abokina, wallahi sai na yi wa yarinyar nan rashin mutunci. Ni zan rinka kiranta tana kashe min waya?
Malam, duk abin da ya faru kai ka ja ma kanka. Duk wata dama yarinyar nan ta baka dama. Ai duk macen da ta ma magana aure ka share ta, dole ta share ka.
Ita mahaukaciyar ina ce? Haka ake yin aure babu kuɗi?
Gani ta yi baka da niyyar aurenta. Ka ba kuɗi muhimmanci fiye da ita. Ina tunanin ta samu wanda ya fi kama.
Wallahi da sai na kashe shi don uwarsa kowaye ma.
Wai daga nan ka san ina za mu je?
Na sani mana, ba gidan su Mira ba.
Ah, ka ce kai ma ta faɗa maka kenan.
Ai duk abin ta faɗa maka ni ma sai ta faɗa min irin shi.
To yanzu ka san me ya kamata mu yi? Mu je gida mu yi wanka sai mu saka ankon nan kawai sai mu ci.
To ina ganin mu tafi kawai yanzu.
Kira ta.
A ka kira ta ma.
A ka kira ta kawai.
To shi kenan. Ki fito. Ga ta nan fitowa.
Gaskiya yau alhamdulillah kai kanka yau na ga walwalarka daban ce.
Ai babbar rana ce a gare ni.
To, sista, ina kuma za a je ake ta taɓa kwalliya haka?
Wallahi anti, kin san yau ce rana ta ƙarshe da za mu haɗu da Abdulkairi da Yusuf in gane wane ne masoyina a tsakaninsu. Shi ne kawai dalili.
To, Allah ya bawa mai rabo sa'a.
Amin anti, na gode.
To, a dawo lafiya.
Bari in ji.
Cikin dawo.
Ga mutumin na ga ta fito.
Alhamdulillah. Wallahi har na ji daɗi yanda abotarku ta dawo. Ko kufa. Amma da ku ce akan soyayya za ku raba kanku? Shi yasa na zaɓi ku je ku sasanta kanku. Saboda idan na zaɓe ka ko kuma na zaɓe ka, zan haddasa wata gaba ne a tsakaninku. To yanzu, waye nawa?
Shine naki.
Shine naki.
Kalmar abota ɗaukakakkiyar kalma ce mai kamala da dattaku. Tabbas ƙarfin abota ya fi soyayya tasiri a zamantakewar rayuwa. Don haka na sadaukar ma abokina da soyayyarki.
Ni ma abokina na sadaukar maka da soyayyarta. Ni ga wadda nake so.
Da ban ganta ba, da ban ganta ba, da ban ganta ba, da zuciyata bata sosa ba.